Canza duniya. Duniyar makaranta, duniyar makaranta. Duniyar makaranta kowa da irin ɗabi'unsa. Rayuwa ta canza kowa da irin kalar halayyarsa. A duniyar makaranta iyaye suna da laifinsu, abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu. Ne nazari na rayuwa ya sani na zama sususu. Duniyar makaranta rayuwa ta canza. Duniya, duniyar makaranta, duniyar makaranta. Duniyar makaranta kowa da irin ɗabi'unsa. Rayuwa ta canza kowa da irin kalar halayyarsa. A duniyar makaranta iyaye suna da laifinsu, abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu. Ne nazari na rayuwa ya sani na zama sususu.
Hello, Uncle Bash.
Hello, Malama Salma. Da fatan kin koma gida cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau. Amma Uncle, a tsorace nake. Uncle Tasi'u da ya gan mu, ina tsoro kar ya je ya faɗa a principal. Kar a kore ni ko a kore ka.
Haba Salma, kar ki damu. Wallahi ki kwantar da hankalinki, ba komai. Ni da kika gannan nan, na ci dubu sai ceto. Wallahi ba yanda aka iya da ni. Ba wani wanda ya isa ya zo ya tunkare ni kuma ya ci lafiya sai mai dan ya gan mu.
To malam, Allah ya sa haka.
Malama Salma, to yanzu ya za a yi kenan? Saboda kin ga na gaya miki akwai magana mai mahimmanci wanda nake so mu yi da ke. A makaranta ba mu samu mun yi ba saboda matsaloli irin wannan. Kin gani babu tsaro a wannan lamarin. Wannan shine dalilin ma da yasa kika ga har ma ya zo ya iske mu. Na fi so duk abin da za mu yi mu rinƙa kasancewa mu biyu, daga ni sai ke. In na gaya miki za ki fi ganewa, ki fahimci abin da nake nufi.
To ka bari da daddare za mu yi chatting. Kaga babanmu ya kusan dawowa gida. Bai san da ina da waya ba. Kaga har in ya san ina da waya akwai matsala.
Ba matsala. Ai na san dama ba za ki bani matsala ba. Ni dai babu abin da zan ce sai dai in roƙi Allah, Allah ya kai mu zuwa jimawa.
Okay, bye bye.
Duniyar makaranta in mun auna ai haka take. Iyaye kusa idanu za ku ga abin ta yanda yake. Akwai
Ya dai, Salma, na ganki da fara'a haka. Me aka samo ne?
Mama, kin san Uncle Bash?
Ni ko ya dan yi san Alkubas ne ko Alkubas?
Mama, wannan exam officer mun fa wanda na ce miki yana min kirki.
Ok, wannan Malam Bashir ɗin wanda ya miki alkawarin takardar ki dai da ya kyau sosai.
To,
Shi nake nufi.
to, me ya faru da shi?
Na fahimci kawai yana sona ne.
Masha Allah, na yadda. Ni kika gado fa gurin farin jini, shi yasa wa'annan 'yan bakin cikin suka ɗora ido a kanki fa. Kin ga su ba su samu ba, kuma haka za su yi haƙuri dole su barki. Ai kin ga dole in tashi in nema miki maganin farin jini sosai in baki.
Wallahi kuwa mama, baki ga yanda yake ji da ni ba. Ni ina gama wannan exams ɗin ne zan zo first.
Allah isa haka amu.
Amin mama.
Da kyau 'yar albarka, ki kwantar da hankalinki. Saboda haka ki riƙe shi da kyau. Kin ga banda jayayya, banda tsiwa, banda rashin kunya. Duk abin da ya ce miki ki yi, ki yi. Kin ga cikin gidan nan na riga da na tsaya miki, ba wani abin da zai faru. Ki kwantar da hankalinki, ki komi gaban ki gaɗi.
To mama, insha Allahu zan yi yanda kika ce.
Yawwa 'yar albarka, yanzu ki tashi mu je in zuba miki abinci ki ci.
Duniyar makaranta, duniyar makaranta. Duniyar makaranta kowa da irin ɗabi'unsa.
Mami.
Na'am.
Da Allah dama ina son za mu yi magana da ke.
Magana kuma? Lafiya? To bari in zo.
Makaranta iyaye suna da laifinsu, abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu. Nai nazari na rayuwa ya sani
To gani, ina jinki.
Mami, ya kamata a ce Daddy ya ɗauki mataki akan matasan anguwan nan. Ki ga fa abin da suke ma.
Wane samari kenan? Kuma me suka yi miki?
Momi, to ko me zan musu? Ni fa kin san ba shiga tsabgan mutanen anguwan nan nake yi ba. Ko ƙannen su mata ma bana shiga tsabgan su. Balantana wa'innan banzayen marasa aikin yi.
Madalla, ga dalilin kenan kin maimaita da kanki. Wato dai kina gwada musu akwai bambanci a tsakaninku kenan.
To Momi, dan Allah dan me zan fara shiga tsabgan wa'innan matsiyatan kucakai da su? Da ajina da karatuna da komai.
Me bambancin ki da su? Su ɗin ba mutane ba ne?
Momi, duk da dai su ma mutane ne kamar mu, amma ai kin san akwai tazaran arziki da kuma ilimi tsakanina da su. Kin ga ko har ga Allah ba zai yi in sauke kaina mu zo daidai da su ba, ke ma kin sani.
Idan baki daina yi musu kallon banza ba, to baki shirya zaman lafiya da su ba.
Haba Momi, ya kike bin bayan su ne? Duk da cewa ni ce naki, ai ni ya kamata ki bi bayana ba su ba.
Iyayena talakawa ne, kuma na san zafin cin mutuncin talaka.
Momi kenan, ashe dai ga dalili. Ki ce ke ma kin taɓa rayuwa irin tasu. So ai shi yasa ba za ki ga laifin su ba in suna irin abubuwa irin haka.
Tabbas ba zan goyi baya ki ci mutuncin talaka ba.
Momi kenan. Wato dai ke ba abokiyar hirata bace ta wannan fannin tunda ke ma kin taɓa rayuwa irin tasu. Ai shikenan, bari Daddy ya dawo za mu san yadda za mu yi mu yi wa tufkar hanci.
Kada ki yi causing abin da babanki zai je ci mutuncin yaran nan.
Shikenan Momi, tunda na gane ke ma bin bayan su kike yi, saboda kin ga ba ke kika haife ni ba, shi yasa duk abin da aka faɗa komai je dawo a kaina kike ɗaurawa, hasali ma ba kya ganin laifin su, sai dai ke ki ƙoƙari ma ki bi bayan su ba za ki bi bayana ba. Shikenan ai.
Allah sarki Zi, wallahi ba haka ba ne. Zi, Zainab da ke nake magana fa. Allah shi kyauta.
Duniyar makaranta, duniyar makaranta. Duniyar makaranta kowa da irin ɗabi'unsa. Rayuwa ta canza kowa da irin kalar halayyarsa. A duniyar makaranta iyaye suna da laifinsu. Abokai na da nasu, ƙawaye suna da laifinsu.
Hello? Kana ji na?
Na karɓi wayar nan amma da ƙyar in gaya maka sai da na buɗe mata ido. Wallahi. Gaskiya amma fa sai ka taya ni yin hattara. Eh wallahi duk girman matsala ka kira ni idan har ba ni na kirawo ka ba. Eh.
A makaranta akwai
Ok eh. Yanzu baka da matsala. Tunda ji wayan nan ta shigo hannuna, kar ka ji komai. Insha Allah yau ƙarfe 11 dare zuwa ƙarfe 1 kai har 2 ma zan tashi in maka zafafan hotuna in tura ma. Amma dan girman Allah ko kana ji na? Ba matsala. Kai dai ka sani ban san tsofi wallahi, ban san tsoho. Eh.
Hasina!
Besti, zan kira ka. Mummy tana kira na. Zan kira, zan kira.
Hasina! Ina yarinyar nan ta shiga ne?
Na'am Mummy.
Na kika shiga ina ta kiranki.
Dama
Da Allah wuce mu je in aike ki.
Anti Salma. Anti Salma. Har yanzu baki tashi ba? Baki tashi kin ci abinci ma ballantana ki shirya mu tafi makaranta?
To sarkin gulma. Bari in tashi in shirya kafin baba ya zo ki ƙara haɗa min wata gulma dan na san shirin ki kenan.
Ni kin ga baran ɓata lokaci na ina zauna ina jiran ki ba. In kin ga dama kin tashi ki zo. Uncle Bash kuma wayan Aunty Salma. Aunty Salma!
Mene?
Uncle Bash ne fa yake kira.
Halima! Halima ƙaniyarki, ina kika gani wani waya a gidan nan?
Aunty Salma ga wayan ana kiran ki.
Ina wayar? Ina mai magana kina ji kina kallo na?
Haba malam, malam da Allah ka yi haƙuri.
Ki dakata. Ina magana kan yaran nan ba su gurin saka baki. Ina kika saka wayan nace? Ya? Ina magana kina ji kina su da kai. Halimatu, idan kika bari sake tambayin ki wayan nan, sai na haɗa ke da ita na ci muku mutunci. Ko baki ji abin da na faɗa ba ne? Kauna, kin yi sa'a yau da kin ja nuna jikinki da kin bambanta ɗaya da biyu shikenan.
Hankalinku ya kwanta, burinku ya cika, bukatanku ya haɗu, kun samu yadda kuke so. Ba ni guri. Sadiya, ina kika ga wayan nan?
Umma na je ɗaukan uniform ne fa na ji ƙara fa shine na ɗauka.
Salma! Salma! Wai kina nan ne na magana kina jina ne? A ina kika samu wannan waya?
Malam, malam bari maka bayani.
Waya baki? Dakata, dakata. Ba na ce kar ki sake shiga tsakanin ƴaƴana ba da ina magana. Ko me haka da ke ba? A ina kika samu wannan waya? Kuma waya baki? Ina magana kina tsaye? Eh?
Haba malam, ayi haƙuri malam.
Duniyar makaranta kowa.
Malam Uba,
Hanya mutumin nan zai saurare mu kuwa? Ai wannan exam officer din da aka kawo ai ba mutumin kirki ba ne. Wai a ce makaranta ta kuɗi ba ta gwamnati ba, amma ba a daraja iyayen yara. Ai da makarantar ba haka take ba. Zuwan wannan exam officer din shine duk abin ya juya.
Lokacinsa ne zai iya bari, nawa ne suka zo suka tafi.
Haka ne. To amma ai wulakanci ba daɗi.
A to awon mu nawa?
Yanzu kai za ka yi sha'awan ka sake kawo yaranka.
To ta ina kuwa? Kai ma ka san daga wannan yara da suke tasowa yayin mu za su wata makaranta amma ba nan ba zai.
To ya ce mu zauna yanzu mun fi awa 2 ban san me yake a ciki ba.
A to wai karyawa yake.
Karyawa dutse yake ci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa lafiya Alhaji.
Na gajiya, kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla. Malam Bashir ɗinku yana ciki?
Wai yana karyawa.
Mu ya ce dai mu zauna mu jira shi tuntunin muke zaune a nan.
Wai karyawa yake.
Har yanzu bai fito ba tun da ya ce mu zauna mu jira shi.
Wai karyawa yake.
Kai, bari ku.
To ka ji wai karyawa sai ka ce dutse yake ci.
A'a, zai tamama. Yaya aka yi na ganki da sassafen nan ko ina cikin
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A dama akwai mace a ciki ne?
To ka gani me ainihi mai dukiya ba a masa wulaƙanci.
To na ga daga shigansa na ga yarinya ta fito, na yi tsammanin karyawan yake ne. Ba komai.
Baka ga wasu a waje ba ne?
Kwarai kuwa na gan su, sun mace min ka ce kar kowa ya shigo sai ka ba da izini.
To uzurinsu ba uzuri ba ne, uzurinka ne kawai uzuri ka faɗo min ofis kai tsaye?
Saboda uzuri na daban, uzurinsu daban. Ina da babban uzuri.
To.
Ka gani. Wannan kuɗin registration ne na Amina ‘yata. Sannan akwai 20,000. A baka so.
₦20,000 nawa.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne Alhaji. Na yadda uzurinka ya ɗara da nasu. Uzurin naka mai girma ne. A'a, to Alhaji bismillah mana. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wato na so na zo na biya kuɗin jiya. Sai ya zama na an ce an ƙara sati. Kai gaskiya malaman nan sun kyauta.
Kaga Alhaji dai ya
To ya dami yanzu kan sai yanda Allah ya da mu.
To, kaga da yake shi mai kuɗi ne kaga za a ba da abin da za a bayar a gaba.
Duniyar makaranta, duniyar makaranta. Rayuwa ta canza kowa da irin kalar halayyarsa. A duniyar makaranta iyaye suna da laifinsu. Abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu. Na nazari na rayuwa ya sani na zama susu.
Sai yanda Allah ya
Rayuwa kaddara ce in
Jarabawa yake shi mai kuɗi ne kaga ba
Assalamu alaikum. Ya gida, ya iyalai. Ya kuma da kuka waje haka? Baya ciki ne?
Ya ce mu zauna mu jira shi.
Mu jira shi, mu jira shi.
Zo mu je, zo mu je. Bismillah.
Ba don komai ba.
Salamu alaikum. Ehem. Malam Bashi, ya kake? Na zo ne na ga su Malam Habu suna zaune a bakin ƙofa kuma na ga bai dace ba ce suna zaune a bakin ƙofa. Na ce mu shigo da su. Ya yake ciki?
Ha, gaskiya ne. Bismillah.
Yawwa, bismillahirrahmanirrahim.
To, ba damuwa. Ah, Alhaji Barau.
Na gajiya.
Lafiya kalau ya iyalai?
Kana lafiya? Ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Sun barka ne. Har ka gama kenan da shi?
Na gode. Eh, na kammala insha Allah.
A to mu je mana dan haka to masha Allah.
Eh, to ba na gode.
Yawwa to sai ku gan shi ko?
Kai, makaranta ba ta yi kyawu.
Eh.
Ba ku tafi har yanzu? Kuna tsaye tsaye me kuke yi? Akan maganan wani shine kuke kuna ta mita a nan ko? Ku je ku tafi makaranta in kuma na ji kun yi rigima da game da ni. Ku kama ku tafi. Wanda yake ji ba ya ki gani ba. Ina magana kuna tsaye saboda waya. To na karɓi waya. Maganin da za ku yi kuma karatun sai an yi.
To, na san dai Ni da yarinya na dai an matsa mana a gidan nan. Ni da 'yata an matsa mana a cikin gidan nan na ce.
Hauwa, duk abin da zaki faɗa ki faɗa. Na tabbata ba dan samu yabo a wurinki ba. Kuma ki sani ba dan yi sassauci wurin ba da tarbiyya ga yayana ba. Ina so ki san wannan. Kuma ki sani Hauwa, ba dan hana Salma ta fidda mijin aure ba ko a gobe ko a yanzu. Kuma ki sani Hauwa, ba dan yadda wani saurayi ya zo min kofan gida zance ba a zo an same ni an yi magana da ni ba, ba dan yadda da wannan ba. Ko kaɗan a cikin tsari na babu wannan.
Malam, ka san cewa wannan tsari da ka ɗauko ba dai yiwu ba. Don ba irin shekarun aurenmu ba ne da aka yi shi da ba. Wannan tsari daban ne.
Kin ta jiye muku, ni je na faɗa ina kan tsari na, kada wani ya zo kofan gidana domin zance ba da amincewa na ba. Duk abin da ya biyo baya babu abin da ya dame ni, kun ga fita na yi gaba.
To yan bakin ciki, na dawo ta kanku. Watan bakin cikin har ya kai haka? Kun sa an ƙwace waya. Hankalinku ya kwanta. Kwanan nan da ku ganta da waya tsallaliya wanda ya fi wancan.
A duniyar makaranta
Bakin halinku ya bi ku.
Ga abinta yadda yake. Akwai 'ya'yan
Ina so na sanar muku cewa sauran sati ɗaya mu fara jarabawa. Sannan ina fatan assignment da na baku da homework kowa ya yi. Sannan ku sani zan yi amfani da attendance ma. Har attendance ko wanda bai samu 30 mark ba, to ya tabbata cewa dole sai ya maimaita wannan ajin. Rahama, ina so ki kara mun duk homework da aka yi, saboda haka ki kawo mun office. Sannan duk wanda bai baki ba, in ki zo ki gaya mun.
Ke dalla ban yi ba kuma ba zan yi ba. Allah wuce ki ba. Besti, in ka gama da Allah ka zo ina son ganin ka.
Kin gani ni ma da ban ba kuma ba da ba.
Amma dai Hasina kin san Malam Tasiu ce wanda bai assignment ɗin shi ba a faɗa masa. Kuma in gaya mishi a miki hukunci ki ga na yi gulma ko na yi wani abu.
To na faɗa ban yi ba kuma ba zan yi ba. Munafurci ne kuma ai dama kowa ya san halin ki ne. Kuma wallahi tallahi kika je kika jaja magana ko sai kin gane shayarwa ne.
Kin share ta da Allah ni magana mu kawai.
Duniyar makaranta rayuwa ta canza. Duniya.
Ladi! Ladi! Na? Ga na Hajiya.
Yawwa Ladi, zauna da kyau mana mu ɗan yi wani magana.
To, Hajiya Allah dai sa lafiya ba wani laifi aka yi ba.
A'a Ladi, babu ko ɗaya, babu wani laifi da kika yi. Kawai dai ina son ɗan miki wani ɗan tambaya ne akan Hasina. Dan na ga kin ɗan fiye mai da hankali ne akan duk wani motsinta a gidan nan.
To Hajiya, game da me fa?
Ladi, ba ki gani kamar kwana biyu yarinyar nan ɗabi'unta duk gaba ɗaya sun ɗan canja? Tana abu kamar mara gaskiya.
Gaskiya ne Hajiya, na fahimci haka daga gare ta sosai.
Amma a zatonki me ke kawo duka haka?
Gaskiya ba zan iya cewa ga dalili ba Hajiya. Amma ina sa ido kuma zan ci gaba da sa ido. Insha Allah zan gano ko meye dalilin haka.
Yauwa Ladi, dama inda nake so mu zo kenan a magana. Na gode, don Allah ki taimake ni.
Baki da matsala Hajiya, zan yi insha Allah kamar yadda kika ce. Tunda ni ma uwa ce, duk da ma dai yara na ƙananu ne, amma zan kula insha Allah.
Gaskiya ne Ladi, na gode. Za ki iya tafiya.
Ai haka take. Iyaye kusa idanu za ku ga abinta yadda yake. Akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan
Ku tashi a nan gudun mu zauna.
Cikin su kwai maza da akwai
Ba magana nake muku ba?
Gidanku ne nan ko ɗakin kwanan ka ne zaka ce mu tashi?
Kaga abin da yake ga gashi ka gani da idan ka.
Kuka damu dan maimaita abin da na mata ba zai. Ai dama ba musu na ma ba na sani. Amma yau duk da zan sauke mata duk abin da take ji a kanta. Yanzu dai kuna nufin ba za ku yi abin da muka sa ku ba kenan.
Baka zo da maslaha ba. Ka roƙa sai a tashi sai a baka kuɗi.
To dan maula, sai ka roƙa ka roƙe su su tashi mu zauna a gun ko ba ka ba.
Abokina kurka fusata na yi abin da ba shi ne ba.
Tashin tafi, na ga da wani abu a su. Amma sai dai ƙare a kansu. Ni kamara?
An mare ki.
Za ka gani.
Uban waye? Kai! Kana hauka ne? Me ta ma kake marinta?
Rashin kunya ta mu.
Kana namiji, kana faɗa da mata? Ko ma me ta maka ya kamata a ce ka mare ta? Ba mace bace? Me amfanin mu a makarantar nan? Kai, da wannan. Super. Kira nuka aljihu. Kalle ni a nan. Ko da wasa, kada in sake ji ka yi faɗa da wani ko wata a cikin wannan makaranta. Idan laifi suka maka, ka je ka samu malamai ka yi reporting. Kana ji na ko? Kana ji? Ba, get up. Sake gani. Ke kuma bai kamata a ce kina faɗa da maza ba. Kina ƴa mace, kina faɗa da maza akan me? Idan laifi ya miki akwai malamai. Ke kai karansa mana. Amma na me za ku sha kuna faɗa? Ke da namiji ƙarfin ku ba ɗaya ba ne. Ba zan koma class.
Abokina!
Ah! Wannan yaron ba shi da hankali. A matsayina na principal a wannan makarantar, idan ba sa ido ne akan wannan yaron ba, da ganin shi ba shi da kunya. Amma dan sa ido a kansa. Zan je class ɗin nasu same shi ai. Yara kawai ba sa ji.
Duniyar makaranta kowa da irin ɗabi'unsa. Rayuwa ta canza kowa da irin kalar halayyarsa. A duniyar makaranta iyaye suna da laifinsu. Abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu. Na nazari na rayuwa ya sani na zama sususu. Rayuwa kaddara ce ya kane in mun duba. A makaranta akwai malaman banza, akwai kuma 'yan kirki. A duniyar makaranta in mun auna ai haka take. Iyaye kusa idanu za ku ga abin ta yanda yake. Akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan talaka haka yake. Cikin su kwai maza da akwai mata, ga matsalanta yanda take. A duniyar makaranta, duniyar makaranta, duniyar makaranta, duniyar makaranta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwana student kuma musulmai. Akwai abin da nake so na faɗa muku ne ko da na minti 2 ne, ku ya haƙuri ku dan bani. Ina so na tunasar da ku ne game da sallah. Sallah shi babban abu ne tun daga nan har can gidanmu. Ranar gobe kiyama idan mun je can ba abin da za a fara tambayan ka game da in ba sallah ba. Shi za a fara tambayan ka a kabari. Ya kamata mu gyara saboda akwai wanda suke wasa da wasu ma sukan zo su wuce ba su yi wannan ba. Yanzu kamar misali liman ma na sallah ka zo ka wuce gaban liman, shi ma ba wannan ba ne. Yawwa, tunda babu sutura a gaban liman. Misali, yawwa.
Sai kuma ina so in tunasar da ku game da tarbiyya a cikin makarantarmu. Yawwa, saboda akwai abin da ake yi, abin da muke yi dukanmu wanda mun san baya da kyau kwata-kwata. Saboda ɗazu ma na ga wani a can yana waya. Sa'an nan shawara don ba mu game da makaranta. Iyayenmu sun yi ƙoƙari sosai wajen mana rijista su shigo da makaranta game da mu yi karatu. Kuma dama abin da suke buƙata kenan. Saboda abin da suke buƙata kenan. Sa'an nan mu mai da hankali wajen karatu. Sa'an nan mu mai da hankali. Akwai abin da muke wanda mu karan kanmu mun san bai dace ba. Ba lalle ba ne sai malamanmu ko iyayenmu sun zo suna faɗa mana mukan mu gyara abu, mu daina abu. Mu ma karan kanmu mun san ya kamata. Ya kamata a ce mu duba mu gyara. Allah.
Sadiya, ba komai ba ne yasa na kira ki nan wajen sai dan na faɗa miki abin da ke cikin zuciyata. Sadiya, wallahi na daɗe ina son ki a cikin raina.
Hanif, kaga na maka kama da wancan zaka zo ka ce kana son ta. Ko an ce maka ni irin wannan ƴan matan ku ne da kuke zuwa kuke musu daɗin baki? Yaushe ma kai ma ka fara soyayya ne, Hanif, kana makaranta? To bari in baka wani shawara, kana ji na? Ka mai da hankalinka akan karatu zai fiye maka, ka gane ko?
Amma fa yarinyar nan gaskiya ta faɗa fa, amma kai.
Masu kuɗi akwai 'ya'yan talaka, haka yake. Cikin su kwai maza da akwai mata, matsalanta yanda.
Salma, Salma, Salma Shitu.
Haba Wizi, yau me yake faruwa kake kira min sunan tsoho ba darajawa?
Besti, wallahi yau kan wata turo match.
Kana nufin yau Sadiya ta shiga gonan Wizi kenan?
Faɗa ma ɓatawa. Wannan kanwar ke ba ta da kirki ko kaɗan wallahi.
Maganar gaskiya Salma, ya dai ki rufe idon ki kawai. Dan yau dan mata rashin mutunci.
To ni me ruwana? Ka mata duk abin da ka faɗa. Ka faɗa ka mata.
Haka kika faɗa ko?
Besti, kai baka faɗa masa abin da ta mun ba ne?
Ban gaya mishi ba. Amma dai mata duk abin da za ka mata, ni ma zan taya ka. Kaji.
Haka kika ce babu ruwanki ko?
Yes, haka na ce, ka mata duk abin da ka ga dama. Ni ba ruwana, ni ma a ciki da ita nake.
Mutane ku zama shaida, ni Wizi sai na mawa Sadiya rashin mutunci tunda ta sa principal ya ɗaga hannu ya magaye ni.
Kai, Mari fa kace Wizi.
Ai wannan Sadiyan wallahi idan ba koya mata hankali ba, wallahi gaba sai ta yi abin da ya fi haka. Kuma ya zama dole mu hukunta ta a makarantar nan wallahi. Wallahi yau Sadiya ta taɓo tsuliyar dudu don wallahi Wizi bare rabu da ita ba, na rantse da Allah na gaya muku.
Can kuma, to mu me ruwan mu ma a ciki.
Rayuwa ta canza.
Salma, zo ina ki biyo ni ofis. Ina son. Zainab ma da ki ban da ke. Salma Shitu nake son gani a ofis.
Duniyar makaranta kowa da irin ɗabi'unsa. Rayuwa ta canza, kowa da irin kalar halayyarsa. A duniyar makaranta iyaye suna da laifinsu. Abokai na da nasu, ƙawaye su ma da laifinsu. Ne nazari na rayuwa ya sani na zama sususu. Rayuwa kaddara ce ya kane in mun duba. A makaranta akwai malaman banza, akwai kuma 'yan kirki. A duniyar makaranta in mun auna ai haka take. Iyaye kusa idanu za ku ga abin ta yanda yake. Akwai
Besti, wani kam tunda Anta Hafsa ta kira Salma bata dawo ba har yanzu, lafiya kuwa?
Kuma fa haka ne.
Wannan Anta Hafsan tana da mugun problem. To yanzu to me aka yi?
Ohon mata, to kuma dai me aka yi muka muna nan za mu jira mu gani in ta dawo ta faɗa mana me ya faru.
Ko kun san ba zai wuce akan maganar ganinta da aka yi a ofis ɗin Uncle Bash jiya ba ko?
To koma dai me, muna nan bayan da za mu je wallahi har sai sun fito. Ta fito mun ga wainar da aka soya.
Kai bestie, ba ka da kyau wallahi. In dai akan gulma ne, Allah dai shirya mun kai.
To amin. Mu je bakin gate mu jira su, ta fito sai mu tafi.
To shikenan, mu je.
Salma, tashi mana, tashi ki zauna. Tashi. Zauna, zauna. Salma, ya karatu?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Salma, ina so in tambaye ki, me iyayenki suka kawo ki a makaranta?
Karatu aka kawo mu yi.
Masha Allah, tunda dai karatu suka kawo ki. Bai kamata a matsayinku na masu hankali ku rinka aikata abin da kuke aikatawa ba. In dai za ku musu adalci akan wahalhalun da suke a kanku da kuma burin da suke muku, sannan da kuɗaɗen da suke kashewa a kanku.
To, me kuma aka ce miki na yi, anti?
Babu abin da aka ce kun yi. Shawari nake baki a matsayina na malamarki kuma mahaifiyarki. Ina fatan kuma zai amfani a gare ki.
To anti, ba matsala.
Don duk rayuwanku ta yi kyau, ya kamata ku riƙa musu adalci, ku kuma yi ƙoƙarin cika musu burinsu. Ina fatan kuma zai amfani a gare ki.
To anti, na gode sosai.
Don Allah Salma, ki mai da hankali akan karatunki. Ki cire tunaninki akan soyayya. Shi aure fa lokaci ne. In har lokacinki ya yi, za ki yi. Wannan lokacin karatu ne, ki yi amfani da damarki.
To anti.
Idan baki da ra'ayin karatu, duk wanda ya zo miki da maganar soyayya, ki tura shi gurin iyayenki kafin ki fara tsayuwa da shi. Ina ga wannan shine shawari. Domin hakan shine za ki gane wane ne yake son ki tsakani da Allah a cikin wayanda suke zuwa gurinki. To Salma, za ki iya tafiya. In ga sauyi idan har kin ɗauki shawarina.
Sai Allah ya kai mu.
To ba damuwa Salma, ki gaida gida. Allah ya shirya mana zuri'a ya kuma kare ku daga sharrin macuta.
Cikin su kwai maza da akwai mata matsalanta yadda
Muna da wannan ɗan jarida, ai mun tsaya mun ji yadda ta kaya da shi da anti.
Kai, kai dai Wizi, Allah ya shirye ka. Wai dama me gulma ce kawai. Mu tsaya wai mu yi karatu, kar mu sa iyayenmu asarar kuɗin makaranta, kar mu yi soyayya.
To ‘yan mata, ku tsaya kar ku yi soyayya ku zama duwatsu.
Dala rabu da 'yan rainin wayo. Nan fa na ji tana waya da wani bazaurinta. Hajjiya da take wani lullumshe murya. Kuma mu ta ce wai za ta ce wai mu daina soyayya. An ƙi wayan wallahi sai mai.
Ba ki da dama.
Mu je.
Na keke na fa ya zo fa.
To ba komai.
Bari na je kawai sai mun yi waya. To, bye bye.
Gaskiya ni abin da ake mana a makarantar nan ba ni jin daɗin sa. Daga za mu yi jarabawa kamar da aka kashe mutane da lecture awa.
Ba su kyautawa ai, abin sun yayi tsanani ne. Kullum ma complain ɗin da nake yi.
Kuma dai kwa faɗa. Kai ma ka
Ba ku karatu kenan shi yasa kuke
Muna yi mana, me yasa kika ce haka?
karatu. Mu a makarantar na ko wanda zai nuna mana karatu ne.
In ba ku karatu me yasa dai dame ku?
Yawwa, ba wannan ba ma Sadiq. Ni numban wayanki nake buƙata saboda ina so mu dinga gaisawa lokaci lokaci, kin san shi zumunci na da amfani.
Ni babanmu ya hana mu riƙe waya, sai dai in baka lambar mamanmu.
Haba dai, kamar ke babban yarinya a ce baki da waya, gaskiya kin ba da mu.
Faɗa mata ha ba ke kuwa, wallahi ba girman ki ba ne a ce ƙaramin waya ma ba girman ki ba ne ki riƙe, wai ballantana ma ce kwata kwata baki da shi. Haba, gaskiya da sake. Bare yiwu ba wallahi.
Gaskiya kam.
Na zama susu. Rayuwa kaddara ce ya kane.
Na wuni baba.
Halimatu, ina ƴar uwar taki kuma da kanki ɗaya?
Na barta a makaranta.
Kika batta, waye ce ki batta?
Suna class work ne sai na ce bari in tafi.
A'a, ko dai ita ce ki dawo.
A'a.
To, ka shede ki ji ni. Daga yau kar ki sake tahowa ki batta a baya. Ko me ake ciki ina so in gan ku tare. Kin ji ko? Allah ya albarka. In ku shiga da wannan maza ki shiga bari je masallaci.
Allah ya kiyaye.
Amin amin. Amin.
Mami, ba kowa yi.
A'a, babana kenan. Ka iso?
Wallahi mummy, Allah ya yi na dawo.
Masha Allah. Sannu da dawowa. Yanzu ka zauna ka huta, bari a kawo maka ruwan sanyi sai ka sha. Ladi! Ladi!
Mummy, a rin ajiye jakan nan yanzu zan je in sallami ɗan acaɓa yanzu je.
Gashi da aka maka ruwan sanyi daga dawowa, ka zauna ka sha mana ka ɗan.
Yanzu zan dawo yanzu nan dan je in dawo.
Shikenan sai ka dawo. Kaga yaro daga dawowa ba ɗan hutawa, ka ɗan sha ruwan ma. Ikon Allah.
Kai, wai dan Allah mai rayuwa take nufi da mu ne?
Bari kar ka ce komai dan Allah. Wallahi tun da Jabson ya tafi makaranta gaba ɗaya rayuwar mu ta shiga wani garari wallahi. Ga Andros ɗin nan ƴan bura ba sun samu a gaba.
Na rantse da Allah da Annabi ba ma tafiyansa makaranta ba. Kaya ya yanke ne ma gaba ɗaya ma ba ma a samun kaya ma yanzu ma gaba ɗaya ma. Makari ma ya yi wuya ma yanzu ma.
Wato dama shi kaɗai ne abokin arzikin da duk lokacin da muke buƙatar ɗan wani kwalewa ko wani abu na ɗan samun relief.
Mazaje! Ah, Johnson ne fa.
Maza!
Kai kawai kawai maza, big guy on the street.
Jobson! Shegen gari saukan yaushe.
Ai sauka ta kenan nace ba zan tsaya ba sai na zo na ga big guys.
Jafson, ka ga yadda kai fresh alaji kaman ba karatu ka je ba.
Maza. Bantar Allah.
To me ne dan ya je karatu? Exam ce, ko bai ci ba ma za a siya masa wata ai.
Wannan haka yake da gaske ne. Wannan guy din kuma menene na ga ya basar da ni? Me ya faru?
Kana ji? Ka san bayan tafiyanka makaranta, wato dad ɗinka haka da ƙanwarka sun ɗan samu hatsaniya da babansa ne. Wallahi shi ne dalilin da ya sa yana ta wannan fushin, amma tun a lokacin ma na ce yayi haƙuri komai ya wuce.
Mutumina kake sharewa kawai. Hidiman tsofaffin nan kai ka sani.
Kai da Allah ware. Kai yanzu kai har kana da bakin yi mana magana gaba ɗayan mu. Musamman ma ni. Yadda kanwanka da daɗinka suka dinga ci mana mutunci.
Ta yi a banza.
Sai ka ce mu ba mutane ba.
Ta yi a banza. Ni ma ba ga nan a gidansu nake ba. Me ɗan shege ai bare ci gogo da shege shege ba ko ba haka ba ne mazaje.
Gaya masa dai.
Wannan ruwanka ne.
Kamantar kawai.
Ni ba ruwana ni da kai ma yanzu.
Yanzu ma duk ba wannan ba.
Ba ruwana da kai.
Kun san me da mu wucewa za mu je shagon Uzi, ku jira ni zan shiga gida in fito.
Sai ka faɗa.
Ku jira ni kawai. Mu je.
Alhaji ya dawo, Allah ya biya ka.
Mazaje mu shige kawai. Allah ban yi da Allah. Kamantar kawai haba kai kana da Allah kamantar.
Wani
A tsare ne nake gaya maka no case ne wallahi.
Allah
Allah tana yi da haka. Wallahi.
na na mata.
Jahila ba. Wuce. Wannan ita ce abin da na fi kewa idan na koma makaranta. Allah wallahi.
Kai dai bari. Ai yanzu roti za mu fara gwada ma saboda na ga kanka zai iya ɗauka. Ana da babban kunya abokina.
Ina yin ka mutumina Allah.
A Alamin. Kar fa ka je ka bashi abin da mu karan kanmu za mu zo mu rasa me yake mana daɗi a rayuwa. Abu da yanzu ba ɗaya ba ne.
Kai da Allah ja. Kai har akwai abin da kake ganin zan sha in kasa tashi sai dai in da wancan ba mutane ba ne suke son shi Allah wallahi.
A'a Jobson, banda cika baki fa.
Kai da Allah ni har akwai abin da zan sha ta hana ni tashi ne sai dai in daman ba mutane ba ne suke sha. Kana ji
Wata
Allah Allah Allah.
Jobson, Jobson, ga mamanka Jobson, ware ta baya Jobson. Ai kaga abin da nake gaya. Za ka gani.
Ka je ka sa yaran mutane ya haukace ko ka kashe musu yaran mutane, ba ruwa na, is not na your concern.
Na zama sususu. Rayuwa kaddara ce, ya kane in mun duba. A makaranta akwai malaman banza, akwai kuma 'yan kirki. A duniyar makaranta in mun auna ai haka take. Iyaye kusa idanu za ku ga abin ta yadda.
To bestie, na gode. A ina kuma muka kwana?
Wa kin san gobe zai zo. Ya Allah ki iya bakin ƙoƙarin ki sun kare ki a samu matsala, ki samu ki yi ma hajiyan ki wanda ba ya sa.
Kai fa ba za ka gane ba ne. Wallahi ni kaɗai na san abin da nake fuskanta.
Haba ki kuwa. Kina da babban waya kuma kina bai ka ce wata 'yar ƙauye. Ai ki san kawai yadda zaki ki mata gaskiya ki samu ki fito.
To shikenan, ba komai, zan gwada. Yanzu dai sai gobe.
Sai gobe.
Allah ya tsare.
Gobe ki fito da wuri fa, kin san baran zo.
Ba ka da kyau.
In Allah yadda sai na yi arziki da ke biki.
Duniyar makaranta, rayuwa ta canza.